An wuce wannan. Duk namijin da kaga cewa bai son matar shi ta ga wayar shi, munafiki ne. Billahi lazi. To me matsala ciki? Me matsala? To ya ba matsala ta doki ki gani. Me in ma wata yarinya ce misali ke a ciki, aurenta da zan yi. To me na boyewa? An wuce na karatu? In dai auren nata za ka yi, me na boyewa to? To an doka ta matar tana son ka za ta mutu don kai, sai ba matsala, auren ta zan yi. Waƙa za ta ke shikenan. Amma ba haka ba, mutum ya ta wani nuku-nuku da waya, wala rashin gaskiya ce. Kuma illa da sharrin da wayoyi suka ji wa mutane ciki, la ta'addu la tawsa. Yadda take da amfani ga wanda ya ga dama, sai ta amfani shi duniya da lahira. Ta haka kuma wasu yanzu suka san lalace ta wani ya zama to tantirin mazinaci ta hanyar waya, wani ya zama to tantirin dan luwaɗi, ga yanan dai kala kala. An fahimci na karatu? Akwai wanda ya zo ya same ni cewa abokin shi na neman matar shi bai sani ba. Wannan life ne, ba wai kada ka ɗauka rediyo. Abinda kai sa ya gane, sai ga ba ta son ya ɗauki wayarta, ba ta son ta wayarta. To gani haka nan sai ce to ba matsala. Sai da ya bari ta shiga wanka, sai zo ɗauki wayarta, sai ya buɗe, sai ga ina ta ganin message ɗin abokin nashi, aminin shi. Can har ma ga irin hotunan da yake turo mata na tsaraicinsa. An fahimci na karatu? Gaba da gaba yana ta gama abin da ya faru. Sannan zo da ita satan busa ya ga abin da ya gani, ga abin da ya gani, sai ta ce eh an yi. To ke ya taba tura mai tsaraicin ki? Ta ce a eh, za ta ce eh, za ta ce eh wa shi ne ke neman shawara ya za a yi. Suna wannan abubuwa da mutane zai tsoron Allah kawai, sai tsoron Allah. Ka mai da kanka ɗan iska kawai ta hanyar waya akan menene? Akan me? In auren mace za ka yi, kaga wannan ai good and fine, ba da za ka ga ta akan waya dan za ka aure ta, kaga wannan aure ne, neman aure ne wannan. Amma kada ma auren mace za ka yi ba ka kama hulɗa da mata, wasu ma matan aure ma. To kuɗin mata ne ai bai halatta, tunda ba auren su za ka yi ba, balle ta tsare ci da sauransu da sauransu.